Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirinmu na Mahangar Unity. Shirin da yake sharhi da nazari cikin tattauna da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gayyato masu ruwa da tsaki a cikin shirin domin wayar da kan al'umma. Sunana Hadiza Ahmad Hassan, kamar kullum ni nake gabatar da shirin, inda a Najeriya ana ci gaba da yanke hukunce-hukunce a kotun sauraron kotun ɗaukaka ƙararrakin zaɓe kan zaɓuɓɓukan gwamnoni da 'yan majalisun jihohi da ma 'yan majalisun tarayya, inda a yau ragowar kujeru 13 wanda shari'a suke gaban koti na 'yan majalisar dokokin jihar Filato za a yanke wannan hukuncin. A gefe guda kuwa, tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya yi zargin cewa rashin wato demokuraɗiyya mai kyau, rashin tsari ne yadda mutane miliyoyin al'umma za su zaɓi ɗan takara, sannan kuma a ce wasu alƙalai guda uku su zo su ƙwace kujerar su bai ma wani. Shi ma tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar PDP a zaɓen na 2023, Alhaji Atiku Abubakar, shi ma ya zargin cewa ana shaƙe wuyan dimokuraɗiyya a Najeriya. Shirin namu zai duba kan wannan batu. Har ila yau shirin namu zai duba batun tsohon gwamnan jihar Plateau kuma ministan ƙwadago na ƙasa, wato Barista Simon Bako Lalong, inda wato hukumar zaɓe mai zaman kanta ta bashi takardar shaidar nasarar zama sanata mai wakiltar wato Plateau ta Kudu. Sannan akwai batun gwamnonin jam'iyyar PDP, inda a wani zama da suka yi jiya suke cewa suna sa rai za su samu nasara kan kujerun gwamnoni, wasu gwamnoni da aka kora a kotun ɗaukaka ƙara suna tunanin samun nasara a kotun koli. Yau shirin namu ya samu bakuncin Comrade Tanko Shitu, wakilin jaridar Blueprint mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Comrade, barka da kasancewa tare da ni a cikin shirin Mahangar Unity.
Malama Hadiza, mai kallo da sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
To Comrade, ka ji batutuwan da insha Allah shirin namu zai tattauna. Da farko za mu fara da batun shi kan shi tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo da yake zargin rashin yin daidai sakamakon mutane da dama su zaɓi mutum, sannan daga ƙarshe a kotu wasu tsiraran alƙalai su zo su karɓi kujerar su ba mu wani. Yana zargin wannan duk abu ne na rashin dacewa. Ya kake ganin batun shi tsohon shugaban Najeriya?
To, bismillahir rahmanir rahim. Yanayi na dimokuraɗiyya, kowa yana da dama ya faɗi ra'ayin shi da albarkacin bakin shi. Amma ni in kin bar ni a gurguje, zan ce wannan guri da Obasanjo ya yi wannan magana, magana ce kawai da za mu ce kawai kamar tatsuniya. Na kira ta tatsuniya duk da girmamawa ga tsohon shugaban Najeriya Obasanjo, shine in kika kalli yadda dimokuraɗiyya ta wanzu a lokacin shi, za ki ce babu wanda ya dimokuraɗiyya karan tsaye, ya ci mutuncin dimokuraɗiyya, ya yi abin da ya ga dama da dimokuraɗiyya, ya yi yagata irin a lokacin shekara 8 na mulkin Olusegun Obasanjo. Duk wanda ya san ya bibiyan da siyasa ta tafi a lokacin shi yana shugaban Najeriya zai tabbatar da abubuwan da nake faɗa. Domin shi hasibi ma ai ba a lokacin shi ba ma barin shari'a ake yi ta ƙwace kujeru a hannun wato gwamnoni ko wasu wanda suke da mukamai daga wata jam'iyya ba. Da ƙarfin tsiya aka dinga taka jam'iyyun nan ana kwacewa. Alal misali, 1999 da aka zo yin zaɓe, in kika ɗauki misali, tunda mun tsara Najeriya a wawanci irin namu na 'yan Najeriya, mafi akasari an ɗora siyasar ta zama akan ɓangaranci ko addini ko ƙabila. In kika duba lokacin da ya zo 1999, ɓangaren yankin Yarabawa inda ya fito jihohi shida, ba jiha ɗaya da jam'iyyarsa ta PDP ta iya kawo gwamna. Hasibi shi kanshi ƙuri'un wajen a matsayin shi zai zama shugaban Najeriya 1999 bai iya cin wa'annan jihohi shidan ba ma, ko jiha ɗaya bai iya ci ba, ta jihar shi ta Ogun.
A duka jihohi.
A duka jihohinsa. A misali, a lokacin wace jam'iyya ce ta ɗauka a lokacin? Jam'iyyar AD. Jam'iyyar AD, Advanced Democracy, ita ce cinye gwamnoni a lokacin gabaki ɗaya na wannan shiya. Ɗan takararsu da aka yi haɗaka da jam'iyyar APP lokacin, Olu Falae, shi ya cinye ƙuri'un wannan wajen. Amma shekara 4 da suka zago, da ƙarfin tsiya aka dinga taka gurin nan ana ƙwace kujerun. Sakamakon zaɓe bai fito ba, sai a faɗi cewa ai ga wanda ya ci, sai a ce jiha ɗaya ce ta zama mar ƙayar kifi a wuya, jihar Lagos, inda shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu ya fito, ita kaɗai ce ta zama rage Obasanjo. Duk da ba wannan turba muke tattauna ba, amma yana maganan cewa ba daidai ba ne a ce an yi zaɓe, a faɗarsa cewa miliyoyin mutane, alal misali jiha ta Plateau, muna da mutane sama da miliyan 4 bisa kiyasi. Sai aka ce an yi zaɓe, sai aka ce mai girma gwamnan da yake ci kan yanzu, Caleb Mutfwang. Sai aka ce to an tafi kotun ƙara, sai ɗan jam'iyyar APC sai ya je kai ƙara, ba shi ɗaya kai ƙara ba, akwai ɗan jam'iyyar NNPP, duk da shi an kori ƙararsa tun a matakin kotun ƙasa, to bai damu ya ɗaga ƙara ba, sai ya haƙura. Amma shi na jam'iyyar APC sai ya kai ƙara. Ƙarar nan da ya kai sai ya ce na farko, a bisa doron doka jam'iyyar PDP bai kamata ma a ce ta shiga zaɓe ba, balle a ce ta sa ɗan takara ya yi zaɓe. Sannan ƙorafinsa na biyu sai ce akwai aringizon ƙuri'a da ya saba tsarin yadda dokar ƙasa da kundin tsarin mulki da kundin dokokin zaɓe na Najeriya, wato Electoral Act, ya ce a yi zaɓe. Kotun ƙasa da ta zo sai ta duba, sai ta ce eh, bisa abubuwan da take tunanin a gabanta, kowa ya kawo hujjoji da PDP su Caleb Mutfwang da ita APC shi ne Nentawe. Sai kotun ƙasa ta tribunal sai suka ce eh, ai korafin nan bai samu gindin zama ba, sai suka kori korafi na farko. Sai suka ce ai ya kamata da jam'iyyar APC da shi Nentawe sun kai ƙara kafin a yi zaɓe ne. Sannan korafi na biyu sai suka ce ba a iya tabbatar da cewa an yi arin gizon ƙuri'a ba. Jam'iyyar APC da shi Nentawe sai suka ce ba su gamsu da wannan hukunci ba, sai suka ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara. Da suka je sai kotun ɗaukaka ƙara sai ta duba, sai ta ce a ai da farko ma kafin ta duba ma maganan ƙuri'u tukun, sai ta ce ai ƙorafin farko da jam'iyyar APC ta kawo da ɗan takaranta Nentawe Yilwatda ta yi nasara, domin tun shekara ta 2020 ai kotun ƙoli ta ce kenan, babbar kotun jihar Plateau ta ba da umarni cewa jam'iyyar PDP ba ta bi ƙa'idojin kundin tsarin mulkin Najeriya ba, ba ta bi kundin ƙa'idojin kundin tsarin mulkin ta ba, ba ta bi kundin ƙa'idojin kundin yanayin wato tsare-tsare suka sa da za a yi a gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar PDP a jihar Plateau ba. Kuma sai alƙalan suka ce in aka bi doka, to idan ba shugabanci a jam'iyya bisa tsarin yadda doka ta ce a tsara, to ba jam'iyyar a gurin nan babu ita, kuma ba dama ta sa ɗan takara ya shiga zaɓe, domin a tsarin Najeriya bayan za a yi mutum ya taso shi kaɗai ce ya shiga zaɓe, kamar yadda a Amerika ake cewa akwai ɗan takara mai cin kanshi kansa, independent. To Najeriya babu wannan tsarin. To wannan kotu sai ta zauna. To a nan ita kotu, alƙalai, duk da muna faɗa kullum ba za a rasa su da rauninsu ba, 'yan adam ne kamar kowa, da suka ɗauki wannan harka cewa shari'a za su yi, kuma aka musu horo tsawon lokaci, suka taso daga ƙananan kotuna suka taho har sama, misali kotun ɗaukaka ƙara. Misali idan kika zo kika duba hukunce-hukuncen nan, shi yasa kullum nake magana a nan, in baki manta ma kan ce miki mafiya yawan hukuncen nan in nakan zauna bayan yan jaridu abokan aikin mu sun fito da su, nakan nemi asalin ma kwafin shari'ar ko nawa ce, in zauna a ɗauki lokaci in karanta. To dole ne tunda dokar ƙasa ce, Malama Hadiza, dokar Najeriya ita ta ce kundin dokokin yin zaɓe na ƙasa shi ya ce idan an gama zaɓe, wanda bai gamsu da sakamako ba sai ya garzaya kotunan ƙaran zaɓe. Sai a cikin wannan dokoki akwai inda aka ce alƙalai idan suka tabbatar da ƙorafin mai ƙorafi, suna da dama na farko su soke wannan zaɓe, na biyu su ba wanda ya kawo ƙorafi, ko kuma idan ba a kawo gamsasshen abin da zai ba, su ce a koma a sake zaɓe, ko kuma su ce wani bai cancanta ya shiga zaɓe ba. To kin ga doka ce kenan a ƙasa. Dokan nan waye yi? Ba alƙalai ba ne suka yi dokokin da, Malama Hadiza. 'Yan majalisu a Najeriya da ake zaɓowa mutum 300, Wakilan duka al'ummar ƙasa.
wakilan duka al'ummar ƙasar.
Alal misali kundin dokokin zaɓe, abinda muke kira Electoral Act, sai aka ce mutum 360 da aka zaɓo a majalisar wakilai ta tarayya su za su zauna su duba su tsara dokokin nan. Idan akwai dokokin a ƙasa, su duba ce ina ne akwai ɗan kuskure da muke tana a yi gyara a kai. Sannan in suka gama, majalisar dattawa mutum 109 su ma za su zauna su sake dubawa, sai a zo a haɗa, sai a tace, sai a tabbatar komai ya daidai, sai a kai wa mai girma shugaban ƙasa kowaye. In ya duba shi ma majalisar da zartarwar shi da waye, aka tabbatar akwai abin nan, sai a sanya hannu, shikenan ta zama doka. Yayin da ta zama doka, kowane ɓangare akwai yana da wanda ya kilce shi.
kowane ɓangare a ƙasa yana da wanda
Misali wannan doka da ake amfani da ta yanzu a Najeriya ta 2022, abin da muke kira Electoral Act, yayin da aka yi ta shekara ta 2022, akwai 'ya'yan jam'iyyar APC a majalisun nan guda biyu, akwai 'ya'yan jam'iyyar PDP, akwai 'ya'yan jam'iyyar Labour, akwai 'ya'yan jam'iyyar PRP da sauransu, NNPP, duka da suke da wakilci. Kin ga kowace jam'iyya na ciki.
'Ya'yansu aka yadda da waɗannan dokoki aka yi. Babu alkali ko ɗaya a wajen nan, babu wakilin wato ɓangare na shari'a wanda muke kira judiciary a wajen nan, domin dokar ta ce su 'yan majalisa su yi nasu ne. Shugaban ƙasa yana sa doka a kai, to ta zama doka a ƙasa. To kowane alkali in ka zo kotu kana zuwa zaki ce to akan shaɗarar doka ta kaza da kaza da kaza, shi yasa na kawo ƙara, ban gamsu da aka yi abin da kaza ba.
Iyaka su alƙalai da shi zai yi aiki.
Saboda a matsayin ka na alkali ka duba dokoki da abin da aka tsara, na kawo ƙorafi na ka ba nasara. So shi yasa idan na kalli Obasanjo ya yi wannan ƙorafi, sai abin ya ban mamaki, sai ya ban wato ya ban abin ya zama abin al'ajabi, domin ina tunanin cewa yana da ilimi, watakila kuma yana samun lokaci ya karanta wa'annan dokoki. Domin ni abin da na kalla yayi kamar yana sukan wato ɓangaren shari'a ne, yana cewa ba su san aikinsu ba, yayin da kuma doka ce ta ba su dama su yi aikin nan a lokacin shi an yi dokokin nan.
To ta iya yiwuwa kuma wato dokokin yake kallo, don tunda batun da yake cewa kamar abin babu tsari, a ce ga al'umma da dama sun yi zaɓe, gashi kuma wasu tsirarai su zo su yanke, tunda ya san doka ce ta ba su dama. To ta yiwu ko shi dokar yake kallo, kuma zai kalli kuma al'umma, dole akwai rashin jin daɗi ta ɓangaren al'umma.
Da ya fito ya ce mana doka ya kalla, Malama Hadiza.
Ɗazu ka kawo batun cewa a lokacin mulkinsa, a shekaru 8 da ya yi, a lokacin aka fi taka dokar, wato aka fi taka dimokuraɗiyya a Najeriya. Ba ka ganin lokacin saboda kusan renanta ake yi, alal misali shi ya fito ne ma a matsayin shi na soja, kuma an fito daga mulkin soja ne fa aka faɗo dimokuraɗiyya. Dare ɗaya ba zai yiwu an sami yadda ake so ba, kuma a yanzu abubuwa sun sauya, kullum dimokuraɗiyyar na canjawa na ci gaba.
Malama Hadiza, alhamdulillahi, yayin da Allah ya sa sai ya baki albarka ta aihuwar ɗa ko ƴa, sai kika fara renonta daga aihuwa, second ɗaya kenan an shigo duniya. Tsawon lokaci sai kika fara tunanin ya za a bata abinci ko a bashi abinci, ruwa ya sha. Reno ne ko? Reno ne, ana daɗa yi yana girma, yana daɗa wayewa. Tun yana yin wani abu ya kama hannu, watakila da farce baki yanke bai yage ki, sai har ya fara wayan da in kin gane har sai ki gane sai ki yanke, har kai girman da lokacin da in yayi, tun da ya fara samun wayo, ya shekara 4, wani yaron shekara 4 ya miƙe ya fara takawa, ya fara wani a cikin baiwar Allah ma ya fara iya yin magana.
Sai in gane sai in yanke.
Kin ga girma yana zuwa, abinda da ba za ki samar ya tsawa ba yana shekara 1, yanzu za ki iya tsawa, ya shekara 4 ya girma. To bari in ga miki a taƙaice, kar mu ɗauki shekara 4 farkon Obasanjo duk da ya tattaka dimokuraɗiyya. Shekara 4 ƙarshe ana zaɓe a wasu ƙananan hukumomi, ana zaɓe a wasu ƙananan hukumomi, ana zaɓe a wasu jihohi, a zaɓe na shugaban ƙasa ko na gwamna. Mai girma Obasanjo zai ce hukumar zaɓe ta sanar da sakamakon zaɓen da ba a gama yin shi an tattara shi ba. Ɗaya daga ciki shine zaɓen marigayi, Allah ji kanshi, shugaba mai daraja Umaru Musa Yar'adua shekara ta 2007. Ba a gama tattara sakamakon zaɓen wasu jihohi ba, aka kira Maurice Iwu yana shugaban hukumar zaɓe, aka ce Obasanjo ce mar tafi ka je ka ayyana sakamakon cewa Yar'adua ya ci zaɓe. Shi yasa shi kanshi marigayi, Allah ji kanshi, da ya zo da yake mutumin kirki ne, wato mai son a gyara dokoki a cikin ƙasa, da kansa duk da ya karɓi sakamakon zaɓen an rantsar da shi, kalmarsa ta farko a wurin sakamakon rantsar da shi a wurin sakamakon zaɓe sai ce akwai manya-manyan kurakurai a cikin zaɓen nan, to amma za a ba da lokaci da za a ɗauki gyara kuma a gyara su. To shi yasa nake ga miki lokacin ba zai bar mu da ba shi muke tattaunawa ba, amma akwai misalai da muke da su, hujjoji masu ƙarfi, wasu ma suna nan a rubuce a littattafai da wasu sun rubuta da suke aiki da Obasanjo sun faɗo wa'annan maganganu, so ba abu ba ne a ɓoye.
Na'am, bari mu
To amma mun yadda ya fito in ya ga inda aka kuskure gyara, amma ya fito ya soki ɓangaren shari'a, ya yi kaman yana nuna cewa ba su san abin da suke ba kenan.
shari'a. To amma ya kake ganin ya kake kafin ma mu duba batun
Ni abin da na fassara kenan. Abin da na so Obasanjo sai ce eh to in haka ne a duba dokokin Najeriya a musu garan bawul.
a yi musu garan bawul.
To amma in aka ce ai Malama Hadiza,
Kuma ko za a yi garan bawul, aikin gama ya gama wayannan an
kullum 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 in mun tashi misali Najeriya da iri-irinmu da muka ɗauko irin wannan dimokuraɗiyyar, me muke cewa? Sai mu ce America sama da shekara kusan shekara 300, sai mu ce a gurin su muka ɗebo.
suna kan sun fi mu ci gaba.
A dokokinsu sai aka ce idan mutane suka tsaya zaɓe ba su gamsu da sakamakon zaɓe ba, su yi mai su garzaya gurin alƙalai a kotu. Kin ga shekarun suna irin wannan dokokin su ma in an je kotu za ta iya cewa a ƙuri'u kaza da kaza ba mu yadda ba. Zaɓen George Bush Jr., in ban manta ba, da shi da Al Gore, sai da aka kai kotun koli, sai ta sake duba aka tantance, suka ce a sake ma kurge ƙuri'u. Wataƙila a lokacin an samu abin da ba daidai ba, kin ga za su soke kenan. Wataƙila su ce a ba kai ka ci zaɓe ba, a ba wancan.
Za a soke a ba wani.
Ina misalin cewa ita muka ɗauko wai muke amfani da shi. Dole ne yayin da ka sa mutum biyu akan abu ɗaya ko uku ko huɗu, to suna nema suna kokowa, kuma ba wai ta faɗa ba.
To dole sai an samu.
Dole ka nemi wani wanda zaka sa shi ne zai zo ce a'a, Akwai gaskiya a nan ko akwai rashin gaskiya a nan, domin a fito da hukunci. So haka ni na kalli maganan Obasanjo, na yi watsi da ita ba kan wani abu ba, saboda ina tunanin yana so ya taka wato wani ɓangare na dimokuraɗiyya mai ƙarfi, mai daraja a Najeriya, wato ɓangaren shari'a.
Ɓangaren shari'a. Ɓangare na shari'a.
Duk da na faɗa, ba wai muna cewa ba su da kurakuransu ba ne, amma dokokin ƙasa tun daga kundin tsarin mulkin Najeriya na constitution har zuwa kundin dokokin zaɓe, kuma gwamnonin nan ba su kaɗai ba, duk wani ɗan Najeriya da yake ɗan siyasa ne zai shiga zaɓe ko jam'iyyar siyasa za ta shiga zaɓe, ta san akwai dokokin nan, da sai ta ce a tun daga dokokin nan fa, to mu yi hattara, mu kiyaye kada a zo a yi abin da za mu ci zaɓe a zo a watsar. Ku magoya baya, ku bi dokokin da ya kamata a bi. Alal misali, Alal misali, kamar rikicin gwamnan Plateau ɗin nan da kuma 'ya'yan jam'iyyar PDP da ake ta kora.
'Ya'yan jam'iyya, ku bi dokoki.
Ni na faɗa, da an bi doka da an zauna lafiya. Da aka ce ku je ku gyara, da sun gyara sun bi tsarin doka, da an zauna lafiya, da ba su shiga wannan hali ba. Da yawansu sun ci zaɓen su bisa gaskiya.
Tun a Tun a 2022 ma na ga akwai wasu daga ciki, ba zan iya kama sunan shi ba, wani babban senior advocate ɗan jam'iyyar ya koma Edward
Ba maguɗi. Dan jam'iyyar PDP ne, Edward Pwajok ne. Edward Pwajok ne, yana ɗaya daga cikin yanzu manya-manyan lauyoyi a ƙasa da suka koma yanzu APC, suka wa APC wannan aikin da ta ci zaɓe.
Saboda tun a lokacin Kuma ya faɗa, ya ce duk ƙuri'ar da aka jefa ta asara ce.
Ya san komai. Ya faɗa. Ta asara ce, domin ya ce ga tsarin da tun yana jam'iyyar ba mu ba. Malama Hadiza, tun shekara ta 2020 ake wannan abin. Kun yi zaɓe, an zo zaɓen ƙananan hukumomi ba, abin da ya hana shekara 3 da suka wuce, kotu ta hana a sasa a cikin zaɓe.
Shiga.
Hukumar zaɓen jihar Plateau ta ce ba dama ku shiga zaɓe domin ba mu san wani shugaba ne a cikin ku zai ba.
Yake jagorantar ku.
Babu jam'iyyar PDP a Plateau. Suka ɗaukaka ƙara, kotun ɗaukaka ƙara ta ce musu eh, gaskiya ne, hukumar zaɓe ta jihar Plateau ta yi gaskiya, sai kun bi umarni. Ba su yi ba. Aka zo aka sake zaɓe na cike gurbi na ƙaramar hukumar Basa da Jos. Dan jam'iyyar PRP aka ce ya zo na biyu, ya je kotu ya ce bai gamsu ba. Kotun sauraron ƙara ta ƙasar tribunal ta duba ta ce eh, ba jam'iyyar PDP ba da maku shiga zaɓe, ta ƙwace zaɓe ta bashi. Ba su yadda ba, suka ɗaukaka ƙara. Kotun ɗaukaka ƙara a wannan lokaci shekara ta 2022 ta sake tabbatar da wannan hukuncin na ƙasa cewa eh, babu. Mun yi tunanin su gyara, kuma shi Edward Pwajok ɗin da ke magana lokacin yana tare da su, ko a wannan zaɓe na cike gurbi da aka yi, shi ya tsaya wa jam'iyyar PDP, ya je kare ta a wannan hukunci da aka yi. Kuma kotu ta ce a'a, ba ku da tsari, ba da ma ku shiga zaɓe. Kuma ya fito a gidajen rediyo da jaridu ya hira, kuma ya ce ya gaya musu ma a hukumance PDP ku dawo a gyara wa'annan abubuwan.
In ba haka ba duk ƙuri'ar da za a bayar asara.
Ba su gyara ba. Kamar da na faɗa, da yawa 'ya'yan jam'iyyar PDP nan sun ci zaɓen su bisa gaskiya, jama'a sun ba su ƙuri'a, amma doka ta ce idan baka da tsari ba da maka shiga zaɓe. To kin ga talaka kawai aka ba wahala.
To a masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Mahangar Unity da kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Comrade Tanko Shitu, wakilin jaridar Blueprint mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Shirin namu kuma yana duba batun yadda shari'a ke gudana a Najeriya na wato zaɓuɓɓuka da suka gudana tun daga matakin tribunal, wato kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, inda yanzu ake kotun ɗaukaka ƙara, wanda wasu ma har an riga an yanke hukuncin, kamar inda gwamnoni ne sun riga sun wato sake ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli. Wanda muna tattauna batun tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo da yake nuna rashin dacewa kan wannan al'amari na cewa al'umma sun zaɓi wanda suke so, kuma wato tsirarai daga cikin mutane wasu alƙalai su zo su karɓi kujerar su ba ma wani ɗan takarar na daban. To comrade, batun shi wato tsohon mataimakin shugaban ƙasa wanda dai duk sun yi mulki ne tare da shi Chief Olusegun Obasanjo, wanda ya ce ana shaƙe wuyar demokradiyya a Najeriya. Me za ka iya cewa game da batun shi Alhaji Atiku Abubakar?
To kin san wanda yake da rauni, in kika samu gishiri raunin ya buɗe kika watsa, kin ga kenan kin daɗa raɗaɗi akan ciwon. To abin da yake faruwa da shi kenan. Kamar da kika yi matashiya yayin da shi Obasanjo, kamar da na faɗa baya, shekara 8 a dimokuraɗiyya tare suka yi da Atiku nan, duk da mun ga yadda suka ringa tafiya ta takun saƙa a tsakaninsu. Kuma duk ɗaya daga cikin maganar takun saƙan ai shine yin karan tsaye wa dimokuraɗiyya da shi a lokacin Atiku yake tunanin shi Obasanjo yana wa dimokuraɗiyya.
Musamman a matsayin shi na lauya masanin shari'a.
Matsayinsa. To kin ga shi yasa shi Atiku Abubakar tun a lokacin, in kin bibiya wasu daga dalilansa da yasa suka dinga rashin zaman lafiya da Obasanjo, shine yana kallon yawon karan tsiya, yana wa dimokuraɗiyya karan tsaye, ya taka ta inda yake so, shi kuma yana mataimaki, sai yana ciki yana ganin bai kamata a haka ba. In baki manta ba, ai yana mataimakin shugaban Najeriya a ƙarƙashin Obasanjo, ya je ya shiga wata jam'iyya ta ACN, yana kuma ya kuma takarar shugaban ƙasa A wannan lokacin. To kin ga su kansu ma ba su yarda cewa sun tafiyar da dimokuraɗiyya bisa gaskiya ba kenan. Domin kamar da na faɗa, a lokacin su mun ga yadda aka ringa shaƙe wato dimokuraɗiyya wuya hatta 'ya'yansu.
A'a, shi fa a yanzu ya ce an shaƙe wuya.
Eh, yana faɗa ne yanzu tunda yanzu baya cikin tsarin da a lokacin su ƙwararre ko an shaƙe a lokacin su.
Kai kuma ka ce a lokacin aka shaƙe wuya.
Ana kawo miki misalai, kuma kwanaki za ke da ni cewa shi kanshi Atiku Abubakar ba da daɗewa ba akan kace na ce da ake yi suke da shi da Tinubu, yake cewa ai shi ya taimaki Tinubu. Da na karanta sai na ta ina ka taimaki Tinubu, sai ce ai shi ya je ya hana Obasanjo kar a ƙwace jihar Lagos a hannun Tinubu. Atiku ne kwanan ne ya faɗi wannan magana. To ashe kin ga ba a lokacin su sun yadda ba wai zaɓe suke bari al'umma su yi su sa shugabanci ba. A'a, inda suke da wato abin da muke kira interest, ra'ayi da ƙarfi ne, sai mu je mu amfani da gwamnati sai mu ƙwace kujera sai mu ɗora wanda muke so. Ai ɗazu na faɗa yankin Yarbawa gabaki ɗaya.
A to comrade, ka sani ko sun yi amfani ne wajen yin gangami mai ƙarfi ya bashi support wajen wayar da kan al'ummar jihar Lagos domin ya kare kujerar.
To ai bai yi jawabin haka ba, cewa shi ya roƙi Obasanjo mai gidan shi cewa kada a ƙwace ƙuri'ar, kada a ƙwace kujerar gwamna ta Lagos a hannun Tinubu a ba PDP. To da sai ya ce mana a'a, ni na je na samu Tinubu na ce yayi ƙoƙari yayi campaign yayi abu mai kyau don mutanen Lagos su zaɓe shi. Bai faɗa haka ba, Malama Hadiza. Dole ne mu karanta kuma mu fassara gundarin yadda ta fito. Sai dai in gobe Atiku zai zo canja maganarsa. Saboda to a ƙarƙashin mulkin su ne duka aka irin wannan abubuwa gurare da yawa, Malama Hadiza, da shi ko ya ƙi ko ya so jam'iyyar shi ta PDP, shi Atiku Abubakar a lokacin suka dinga yin wannan.
Wataƙila akwai yiwuwar ya mata fashin baƙi.
Jihohi da yawa aka ƙwace gwamnoni daga ANPP, jihohi da yawa aka ƙwace gwamnoni daga AD, aka zo aka dinga sa da ƙarfi ana zuba 'yan jam'iyyar a PDP. Na tabbatar muke da cewa in kin
Ko kuma dai 'yan Najeriya sun ji daɗin mulkin jam'iyyar suka dinga zaɓen 'yan takarar da suka tsaya a jam'iyyar,
ni ban gamsu cewa 'yan Najeriya daɗi suka ji ba.
ko kuma wataƙila nagartattun 'yan takara sun tsaya a ƙarƙashin wannan inuwar jam'iyyar.
Ba nagarta misali 2007 da Allah jikan Yar'adua ya fito da kansa ya ce da kanshi ya fito ya ce zaɓen da ya kawo shi yana cike da manya-manyan kurakurai. Ina tabbatar miki ana tattara sakamakon zaɓe a jihar Taraba ba a gama ba, wasu ƙananan hukumomi ma ba su gama kawowa ba. Aka fito aka faɗi cewa Yar'adua ya ci zaɓe a jihar Taraba. An yi haka a jihohi da yawa, Malama Hadiza. Ina baki misali ne a cikin gidan jam'iyyar PDP da haɗin bakin Atiku da na Obasanjo ɗan takara.
Mutane ne suke faɗa ko gwamnati ko hukumar zaɓe ce ta sanar?
Hukumar zaɓe ce ta sanar da zaɓe, an sa ta sanar. Malama Hadiza, bari ga miki wani abu.
Kuma amma comrade, hukumar zaɓe fa zaman kanta take a Najeriya, duk mun sani.
A lokacin mulkin Obasanjo da dimokuraɗiyyar da ta wanzu a lokacin su, Malama Hadiza, kiran shugabannin hukumar zaɓe ake a ce musu ku ce kaza.
Lokacin su ma babu dokokin da suka ba su wannan cikakken 'yancin ne ko
Akwai dokoki ce ta 'yancin kanta, amma tun da tsarin da aka zaɓa kenan a yi wannan.
tunda a lokacin ba a goge a harkar ba kenan.
Ba maganan ba goge ba ne, wanda ya zo yana shugabanci da yana son sai abin da ran shi yake so shi za a samu. Misali, Allah ji ganyen Yar'adua, ai da ya zo ya sa kundin tsari na gyaran hukumar zaɓen da dokokin zaɓen a Najeriya da ake so a samu daidai, ya kafa kwamitin Justice Muhammad Uwais. Alhamdulillah, ina ɗaya daga cikin 'yan Najeriya da suka rubutu, ina da makalar har yanzu, duk da na wakilci al'umma ta ce ta Jisawa, ko ba ka ba ne, amma dai ni na je na karanta wannan makala, muka fito da shawarwarin da za a bi domin a inganta tsarin zaɓe a cikin Najeriya. Har mu a lokacin ban manta ba, al'ummar mu na Jos sai muka ce a yadda ma a buɗe ƙofa a samu 'yan takara ba sai a ƙarƙashin jam'iyya bai tsaya a zaɓe, saboda ganin me jam'iyyun suke yi. Kin fahimce ni? Allah bai sa Yar'adua zai dogon kwana ba, ya zo ya rasu. Mun ga yadda wanda ya gaje shi, Goodluck Ebele Goodluck Jonathan, ya zo ya yi iya ƙoƙarinsa, shi ya ɗauko Professor Mahmud Jega ya sa.
Ya sa shi a gurin
Kuma a tunaninmu ba mu ga inda ko da rahoto da suka fito da cewa ya kira Jega ya ce Jega ya tirsasa shi ka yi kaza don wane ya samu gajiyar kujera ba. Ai yana kan kujerar Jega ya yi zaɓe, aka ce ya faɗa a zaɓen kuma ya karɓi sakamakon zaɓen.
ya karɓa.
Obasanjo ba zai da wannan ba, Atiku ba zai da wannan ba. Mu mun sani a cikin tsarin mun gani da suka wanzar da demokradiyya. Ban ki Atiku ya kukawa, amma dokokin ƙasa su suka ce ga tsarin da za a bi a sa 'yan takara, ga tsarin da za a bi a zaɓi mutane. Idan aka saba wa'annan dokoki, shi mai zaɓe bai san dokar ba, shi zai zo dangwala ƙuri'arsa ce tafi. A'a, ɗan jam'iyyar A da ba da ca, shi da na zaɓa ɗan jam'iyyar A ya bi tsarin dokoki, ni ban sani ba. To wanda yake takara da shi wataƙila shi ya ga ba a bi tsari ba, in ya tafi gaban hukuma ga shari'o'i ga dokoki, Abin da suka ce idan aka yi kaza, sai in ce to ga ƙorafi. Sai hukuma shi yasa da kamar da na faɗa ce ban ji daɗin Obasanjo maganar da ya ba, domin kamar me yayi karan tsaye ne akan wato ɓangaren shari'a, yana cewa bai kamata su yi ba, kamar yana sukan su, bai kalli dokokin ba, sai ce a dokoki a duba.
Shi ma kuma Alhaji Atiku Abubakar batun shi kamar yadda aka faɗa.
Yana magana wai ana so ana mai da Najeriya jam'iyya ɗaya.
Wato a yi mulki na jam'iyya.
Na jam'iyya ɗaya. Muna da jihohi 36. Yayin da aka yi zaɓe a Najeriya ƙarƙashin su kafin su 1999, jam'iyyar APP kaɗai tana da jihohi guda tara, Malama Hadiza, a cikin 36. Jam'iyyar AD tana da guda shida a Najeriya.
15 kenan.
15 kenan a 30 da nawa? 36.
Sauran guda 21.
21. In Allah da aka dawo ƙarƙashin Obasanjo da irin wannan kwace-kwacen, an ƙwace biyar gaba ɗaya a jihar a yankin ƙasar Yarbawa daga hannun jam'iyyar AD.
Wasu kuma an
aka ƙwace gaba ɗaya, kuma aka ɗora PDP. Aka dawo gaba ɗaya aka ƙwace, in banda ƙwaya ɗaya Kano, bayan da za su yi da ita da aka ƙwace dama Yobe da sauransu duka wannan tun da suka fara zaɓe su ba su taɓa zaɓen PDP a baya.
Eh, su da mai
APP ce da NNP da ANPP, sai yanzu kuma APC. Haka ake tafiya. So ni na tunanin in za su fito da maganganu, su fito da maganganu da za su ba wa 'yan Najeriya nutsuwa da sauransu. Ai kwanaki ya ba da shawarwari Atiku. Na kalli shawarwarin na ce wasu na da kyau, wasu kuma dan kawai ya sha wahala ne a lokacin su ya ba su ce a yi wannan tsare-tsaren ba, sai a yanzu suna tunanin su samu.
To Comrade, batun kujerun jihar Plateau na majalisar dokoki da za a yanke hukuncin a yau a kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta a Abuja. Ya kake ganin, shin akwai yiwuwar a sami bambancin hukunci da abin da ya wato kotun ta yanke game da kujerar gwamna da 'yan majalisar tarayya?
To, duk da dai ba a ma fara shiga cikin zartar da hukuncin ba, don a bisa abin da na samu cewa ƙarfe 4 nan an jima kaɗan Allah da za su fara yanke hukuncin nan. Duk da ba mu so mu cika magana sosai idan abin da ba yanke shari'a ba.
akan abin da ba a riga an yanke ba.
To amma dai akwai abin da muke kira pattern, wato tsari da ake towa da shi. In kin kalli tsarin da aka to da shari'un nan, kusan yanzu a cikin sauran kujeru guda 13 na majalisar dokokin jihar Plateau da yau ɗin nan za a yanke hukunci a kansu, waɗansu daga cikin 13 nan dama tun a ƙasa kotun sauraron ƙorafin zaɓe, tribunal, ta riga ta soke 'yan jam'iyyar PDP, ta ba 'yan jam'iyyar APC da wasu 'yan jam'iyyar Labour, cewa jam'iyyar PDP tunda bata bi tsari ta bi umarnin kotu ta sa dokanta a tsarin doka ba, to ba da ma ta sa 'yan takara a cikin zaɓe. So wasu sun ɗauka ƙara daga ciki shine aka tafi yau. Wasu kuma dama kotun ƙasan dama ta yi watsi da ƙorafin da aka yi, ta ba ɗan jam'iyyar PDP. To amma ganin yadda ita wannan kotu kuma
Ta ɗauka ƙara, ta ɗauka
ta ɗauka ƙara take yanke hukuncin nan, in an zo ta kalla sai ta ce in dai akwai maganar cewa ba a biyayya da kotu ba, ba tsari, to bai ma'ana ba tsari ba jam'iyya a guri kenan, kuma ba jam'iyya a guri ba dama a sa ɗin takara.
tsari.
To watakila ba mu tabbatar ba dai sai an yanke hukunci, watakila ba wanda zai tsira shi ma a cikin wannan hukunci za a yanke zuwa an jima mutum guda 13 nan.
To, comrade, ya makoma kujerar ɗan jam'iyyar PDP wanda ba a shigar da ƙararsa kotu ba, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Riyom?
Ai babu wata kujera da nake ji a jihar Plateau.
Akwai kujera guda ɗaya wanda babu ƙara a kanta, amma za mu tafi hutun rabin lokaci, muka da shirin zai ɗaura. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kun ji daɗi, kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je hutun rabin lokaci, ku dakace mu, muna dawowa.
Unity TV.
Lokacin sanyi lokaci ne da akasari aka fi samun mace-mace sanadiyyar mataki da muke ɗauka domin ɗumama jikinmu, haɗa da gobara da makamantansu waɗanda suke kawo mana asaran rayuka da kadarori. Wannan lokaci na sanyi ya dawo, saboda haka ya za a yi mu haɗu da mu da kanmu da ku baki ɗaya mu kare kanmu baki ɗaya. Hanya ɗaya mafificiya ita ce na farko shine duk matakin da za mu ɗauka, mu ɗauka cikin sani. In an tashi a kasuwa, a tabbatar an zare fuse ne, ba wai an kashe socket ba, saboda wani lokaci spark kaɗan zai janyo gobara a zo a yi asaran kadarori. Idan za a ji ɗumi, a saya gaushi mai kyau wanda na jin ɗumi ne, a tambayi mai sayarwa. In aka zo kuma aka kunna shi, a tabbatar cewa an bar shi a waje hayakin ya mutu ya gama kafin a shiga ɗaki. Sannan an shiga ɗaki, a tabbatar an buɗe window. Daga ƙarshe mu tabbatar mu ɗauki mataki na ɗumama jikinmu wanda suka haɗa da wanka akan lokaci da shafa mai mai kyau da kuma suwaitu da makamantansu. Mu kare lafiyarmu, mu tsira da kawunanmu.
Unity TV, barkanmu da dawowa cikin shirinmu na Mahangar Unity da kuke tare da ni Hadiza Matasa tare da Comrade Tanko Shitu, wakilin jaridar Blueprint mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Comrade, barkanmu da dawowa cikin shirin namu na Mahangar Unity. To masu kallon mu, ba manta ba, shirin namu da yau yana tattauna ne kan batun yadda ake yanke hukuncin ƙararrakin zaɓe ko ɗaukar ƙararrakin zaɓe da kotun ɗaukar ƙara ke yi a faɗin ƙasar nan game da kujerun da ake ƙalubalanta a gaban kotu. Inda a jihar Plateau, kamar yadda na faɗa a matashiyar shirin, shine akwai sauran shari'a na kujeru 13 na 'yan majalisar dokokin jihar da za a yanke hukuncin su a yau. Comrade, kafin mu tafi hutun rabin lokaci na taɓo wani batu da wasu ke cewa akwai ɗan takara ɗaya wanda kamar babu wato shari'a shi a gaban kotu. Yaya sahihin wannan zance yake?
To a sani na da shari'u da muka bibiya a kotun sauraron ƙorafin zaɓe, duk kujerun da jam'iyyar PDP aka ayyana ta ci zaɓe a bayan sakamakon zaɓe, babu kujerar da ba a ƙalubalance ta a kotu ba. In ma jam'iyyar, bari in tabbatar miki cewa kamar misali yanzu da muke tattauna wa'annan kujeru 13, kujeru ne suka rage na majalisar dokoki na jiha ta Plateau, ba majalisar wakilai ko dattawa ba.
Wancan an wuce.
A majalisar dokokin jihar Plateau akwai kujeru wakilai mutum 24. Lokacin da hukumar zaɓe a watan 3 ta gama zaɓe ta ayyana sakamakon zaɓe, sai aka tabbatar da cewa jam'iyyar PDP tana da kujeru guda 16 a cikin majalisar. Jam'iyyar APC tana da wakilai guda bakwai. Jam'iyyar YPP tana da wakili ƙwaya ɗaya, wanda shine yanzu satin da ya wuce aka zaɓe shi ya zama kakakin majalisa. Kin fahimce ni? To bibiyan da muka yi bisa kuma abin da muke da shi a hannunmu a kotun ɗaukaka, a kotun ƙorafin zaɓe da aka fara yi, jam'iyyun nan da Labour Party da APC kusan duka sun zo sun ƙalubalanci wa'annan kujeru guda 16 na jam'iyyar PDP a majalisar dokoki ta jihar Plateau.
na
To a sani na ni dai da abin da nake da shi, babu wata kujera ƙwaya ɗaya a jihar Plateau ta PDP wacce ba a ƙalubalance ta ba, musamman jam'iyyar APC. Duka kujerun da aka shiga zaɓe ta zo na biyu ko ta zo na uku, ta je ta ƙalubalanci wannan sakamakon zaɓe. Tun daga kan gwamna, tun daga kan sanatoci har kan 'yan majalisar wakilai, wanda an riga an wuce wannan guri. Yanzu a kujeru guda takwas da muke da su a jihar Plateau na majalisar dokokin tarayya, guda takwas muke da su wakilai, guda biyu yanzu an gama komai, ina jin an je an rantsar da su ma. Guda biyu 'yan jam'iyyar Labour aka ba, mazaɓar Jos ta Kudu da Jos ta Gabas, an karɓa a hannun PDP akan bisa wancan rashin tsari. Kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar, dama kotun abin a ƙasa ta ba da wannan hukunci. Kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar, aka sauke shi Musa Bagos, aka sa, na manta sunan shi, Iliya ko Azine daga Jos ta Gabas. Yanzu shi ɗan jam'iyyar Labour ne, shi ya zo na biyu, shi aka ayyana domin ya ƙalubalanci wannan hukunci, wannan sakamakon zaɓe. Sannan akwai Barikin Ladi Riyom da aka sauke tsohon, wato tsohon shugaban marasa rinjaye na majalisar dokokin jihar Plateau, wato Ibrahim Gendem, da ya je ya tsaya zaɓen mazaɓar tarayya ta Barikin Ladi da Riyom, aka ayyana shi ya ci zaɓe. Shi ma ɗan jam'iyyar Labour da ya zo na biyu a gurin, wato Honorable Cholom, shi ma ya tafi, Fom Cholom, shi ma ya ƙalubalanci wannan, yayin da shi ma ɗan APC da ya zo na uku ya ƙalubalanta. Amma kotun sauraron ƙara ta ayyana wanda ya zo na biyu, ta tabbatar, kuma kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar. Ya dukan sun karɓi shaidar sakamakon cewa su ne suka ci zaɓe, hukumar zaɓe ta ba su sati ɗaya da ya wuce. Na tsammanin kamar sun je ma a rantsar da su. Sannan in kika je nawa sai dama wanda kika PDP ce ta kai ƙara aka kori ƙorafinta. In kika kalli Lantan ta Kudu da Lantan ta Arewa, yar jam'iyyar PDP Benela ita ta ci zaɓe, ɗan jam'iyyar APC ya kai ƙara akan wannan tsari na rashin, wato tsari, aka sauke ta aka bashi, shi ma har ina tsammanin an rantsar da shi. Sannan haka kuma na Mikan Kwamfan Shandan, aka sauke ɗan jam'iyyar PDP Azik Kwalu, aka ɗora John Dafan, wanda shi ma har yanzu ya karɓi certificate shi, ina tunanin an rantsar da shi. To a kujeru guda takwas da ake da su yanzu a jihar Plateau na majalisar wakilai, an karɓi guda biyu a hannun jam'iyyar PDP, an ba jam'iyyar Labour.
An karɓi kuma guda.
An karɓi guda uku, an ba wa jam'iyyar APC. Guda takwas ne dama, yanzu APC na da guda shida, jam'iyyar Labour tana da biyu. Sannan majalisar dattawa dama an karɓi Guda biyu ta nan ba a ba kowa ba.
guda biyu.
Ta arewacin Plateau aka ce a je a sake zaɓe, Banda jam'iyyar PDP a ciki. Sannan
Sun ce ba a ce ban da su ba.
To mun karanta hukunci, mu da abin da muka karanta shi nake faɗa. Amma abu ne mai kyau an ce da su, domin me? Domin an sake ba 'yan ƙasa dama. Amma tunanina sun bi doka sun gyara wannan tsarin.
Sun ce hukumar zaɓe, na'am.
Ba shi muke tattauna ba. To amma dai ɗaya daga cikin kujerar ta rage ta sanatoci, tun da dama APC ta ci ɗaya, shine ta kudancin Plateau, wanda kotun ɗaukaka ƙara ta ayyana tsohon gwamnan jihar Plateau, ministan kwadago na yanzu, Simon Bako Lalong, akan shi ne ya yi nasara a wannan zaɓe bisa cewa babu jam'iyyar PDP a zaɓe. Kuma jiya ya je ya karɓi shaidar shi ta sakamakon cin zaɓe. To kin ga shi yasa nake maganar cewa dukkanin kujeru daga kan gwamna har ƙasa da jam'iyyar PDP aka ayyana ta ci zaɓe, na san cewa jam'iyyar APC ta garzaya kotu ta ƙalubalance wannan sakamako, ta ga babbar ƙofa, to ta tafi duk ta ƙalubalanci wannan sakamakon zaɓe.
Saboda ta ga kafa, ta ga babbar ƙofa, gurbin
Kuma yau ɗin nan za a ƙarƙare guda 13 da suka rage a cikin wannan shari'a.
da suka rage. Iyaka kawai ɗan majalisar dokokin mai wakiltar Jos ta Arewa da Basa da za a sake da kuma sanata mai wakiltar arewacin Plateau.
Ta Arewa da za a sake zaɓe da wakil
Na'am, Comrade, ka yi batun cewa shi tsohon gwamnan jihar Plateau kuma ministan ƙwadago Barista Caleb Mutfwang ya karɓi sakamakon shi takardar shaidar yin nasara, wato ya zama cikakken sanata kenan. Yaya batun kujerar shi ta minista, tunda ba halin mutum ya zama minista kuma ya zama sanata?
Bai riga ya zama cikakken sanata ba.
Ya karɓi shaidar nasara.
Ya karɓi shaida ne tabbatar da cewa shi ya kai, zai karɓi hukuncin kotu da tabbatar da wannan. Duk da na san hukumar zaɓe ma ba za ta ba shi shaida ba sai ya kai hukunci. Yanzu na tabbata inda yana son zai tafi ya zama sanata a Najeriya, to dole kan sai ya aje aiki. Amma sai an rantsar da shi, sai an je an rantsar da shi, sai ya aje wannan aiki ya yi gaba.
Kuma ba za a rantsar da shi ba, dole sai ya ajiye aiki.
Dole doka ce a yi, doka ce ya karɓi sakamakon shi na zaɓe, zai iya zuwa a rantsar da shi.
To, comrade,
Doka ba ta hana ba, amma ana rantsar da shi daga ranar kuma sai ya rubuta, domin ba dama ya riƙe mukamai guda biyu kuma dukansu albashi za a biya a kansu.
wasu masana na ga suna batun cewa fa dole ba halin a rantsar da shi sai ya ajiye wancan muƙamin.
To doka ce da yake mu ba lauyoyi ba ne watakila, amma ni ma da zan yi tunanin a tsari da zai fi kyau haka yi.
Yawwa. Eh, kamar dokar ta ce sai ya ajiye. To wanne ne zai fi amfanar da al'umma?
Amma in kika in baki manta
Matsayin shi na sanata ko kuma ya je ya riƙe aikin shi da ministan ƙwadago? Tunda dai idan wasu na ganin cewa idan ya karɓi kujerar yankin nasu shikenan sun rasa wannan kujera ta sanata, duk da dai wakiltar ƙasa ne gabaki ɗaya, amma an san daga jihar Plateau ne kuma daga musamman ƙaramar hukumar shi ta Shandam ya fito, ko a ce ya fito daga yankin Plateau ta Kudu inda yake wakilta. Idan ya karɓi kujerar minista za su sake zaɓe su samu wani sanata. Idan kuma bai karɓa ba shikenan wataƙila sun rasa kujerar, ta iya yiwuwa ma a zo ko kai ko ni a ɗauki wannan kujerar ta ministan ƙwadago a bama. Ya kake ganin wanne ne zai fi amfanar da al'umma?
In dai shugabanci duka akan al'umman ake yi, kowanne da amfanin shi a tunanina kowanne zai al'umma amfani, ya danganta da wani waye yake riƙe da mukami, me ya tunanin shi akan al'ummar, shine kawai amfanin zai iya zuwa. Wani zai ga al'ummar bata dame shi ba, to ko shugaban Najeriya zaki bashi ba zai kawo amfanin da zai amfani da al'ummar ba. Wani kuma zaki bashi ma mukamin kansila ne, idan al'umma ce ta dame shi, daidai iya ƙarfin abin da zai iya yi, za ki ga ƙoƙarin sa al'ummar ta amfana ne. So ni ina tunanin kowace kujera za ta iya ba al'ummarsa shi gwamna Lalong wato amfanin da zai za su ce eh, muna da shugabanci, muna da wakili ko kuma da yake taimakon mu domin ci gaba ya zo mana. Malama Hadiza.
Na'am, to amma tsakanin kujerar sanata da kujerar wato minista, wanne ne yafi nauyin da mutum zai fi kalla da sauri ya karɓa? Tun daga su dai manyan kujeru ne, shi yanzu kamar abu biyu ne a hannun shi, zai zaɓi ɗayan cikin biyun ne.
Haka ne.
Na'am.
Alal misali, kafin a rantsar da mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu, sai ana ta raɗe raɗin wa zai ɗauka a matsayin shugaban ma'aikatan fada shi. Sai ana ta kawo sunaye daban-daban. Sai aka kawo wanda ya ɗauka a yanzu shine Gbajabiamila. In baki manta ba, Gbajabiamila ya ci zaɓensa daga zaɓen shi daga jiharsa ta Lagos ya sake wakiltan al'ummarsa a majalisar wakilai ta tarayya.
Tsohon kakakin majalisar a majalisar dokoki.
Ya je kuma ya karɓi sakamakon shaidar cewa shi ya ci zaɓe. Ya je kuma majalisa aka rantsar da shi akan cewa
Ya dawo.
ya dawo majalisa. Duk da shugaban ƙasa ya ayyana cewa shi ya ɗauko a matsayin shugaban ma'aikatan fada shi. Amma iya karɓa da aka yi zaman farko da shi sai tashi kuma Sai ce to yana sanar da 'yan uwansa, abokanan aiki da kuma 'yan Najeriya gaba ɗaya cewa to ya gode jama'ansa da suka zaɓo shi, amma ga wani babban kira kuma da shugaban ƙasa ya mar domin ya ba da gudunmawa a wani ɓangare. Saka ya gode, ya sauka a wannan matsayi na wannan kujera, kuma ya koma zai wancan aiki, bi ma'ana ya yi resign, ya sauka kenan daga kan kujera. Wanda kin ga yanzu ya buɗe ƙofar da alal misali za a ɗauki dukiyoyi, miliyoyin kuɗi, ɗaruruwa na 'yan ƙasa a sake zubawa a ce za a sake zaɓe a wannan mazaɓa. Na farko, a ba 'yan mazaɓan nan wahalar fita sake yin zaɓe. Na biyu, a kashe wa ƙasa maƙudan kuɗaɗe. Na uku, yanayin ƙasar da ta kasance a sa mutane a cikin zillumin tsaro da sauransu da irin waɗannan abubuwan. A sa kuma su kansu sauran 'yan jam'iyyu su sake kashe wasu irin kuɗaɗe da sauransu. Ni abin da na hanga kenan da tunanina, sai kawai in haƙura tunda an zaɓo ni sai in tsaya.
Wajen ganin
Da ba na son zaɓen nan da watakila sai in sa tsammanin jam'iyya ta za ta yi nasara a zaɓe, in tsaya in dage ta ci zaɓe, in tafi kokowar neman wannan mukami. Misali, tsohon gwamnan mu na jihar Plateau mai girma Simon Bako Lalong, muna mishi fatan alheri, jajirtaccen mutum ne musamman akan abin da za a ce a yi, abin da zai wanzar da haɗin kai da zaman lafiya. Wannan ba za ki raba shi da shi ba, ko ana ki za mu da ƙirji mu yabe shi cewa ya shugabance mu, mun ga wannan a cikin jihar Plateau, musamman batun zaman lafiya.
musamman batun zaman lafiya ga
Wataƙila muna yi da wani kwanaki yake cewa ko irin wannan tsarin nashi na son a samu sulhu shi yasa ma aka kawo shi wannan ma'aikata mai sarƙaƙiya da sauransu.
shi yasa aka ba shi ƙwadago.
To amma dai tambayan kirkike yana da abu guda biyu a hannun shi. Mun tattauna kwanaki can, nake cewa yanzu ya rage a gare shi ga nama nau'i biyu a gaban shi, ga na saniya, ga naman akuya, ko kuma ga naman rago, ga naman ɗawisu. Sai ya duba sai ya ga wanne ne ya fi, ko kuma ga zuma ce a nan, ga
A ni dai in ni ce zan zaɓi na ɗawisu.
madara a nan, ko kuma ga zuma ne a nan, ga madara a nan, sai ya rige nashi auna. Amma kamar yadda na faɗa, maganan wa amfani wa al'umma, ni a tunanina ya danganta zuciyar da tunanin ya za a taimaki al'ummar. In ka samu dama kuma za ka iya yi. Amma bisa la'akari da wasu abubuwa da na faɗa baya, Malama Hadiza,
Ga misali Dave Umahi.
wasu sun bar kujerar sanata bayan an rantsar da su.
Eh,
Gwamnoni ne suka aiki tare da Lalong, sun shiga majalisar ma mai girma shugaban ƙasa ya ce ya ba su sanata, ministoci, su Umahi da iri-irinsu suka fito suka zo suka karɓa.
suka karɓi kujerun suka
In ni ne Malama Hadiza, ba zan bar wannan matsayin kujera ta sanata in dawo in karɓi.
musamman na al'ummarka da suka ga cancantarka.
Suka cancanta ka, suka zaɓo ka domin kana kusa da su, ka ba su gudunmawar da za ka ba su.
Kuma ko ka tafi wannan kujerar za a dawo da ita jiharka na minista.
Za a zare ta jihar ka. To kin gane ko magana da zan kawo shine mai gida Lalong yana da tsohon gwamna, yana da madara a hannun shi a gefe ɗaya, yana da zuma a gefe ɗaya, sai ya zaɓa. Amma ni ne zan ba shi shawara, alal misali, ko ni aka ba,
Aka ce sha madarar.
zan dawo in ɗauki madaran domin zan dawo jikin al'umma ta, zan fi kusa da su. Kana ministan nan, wani lokaci sai ka ɗauki lokaci baka zo ma cikin al'ummar ka ba, duk da ƙasa kake wa aiki gabaki ɗaya, kuma aikin nan akwai da dole zaka taɓa domin ƙasar ɓangaren naka ana cikin ƙasar. To amma na farko in ni ne, kin san hujjar da zan baki shine a can a nan fa ni ɗan aika ne wa shugaban ƙasa.
A nan kuma
Shugaban ƙasa zai iya farka da safe kawai ya ji aikin da nake bai mar ba, sai ya ce kawai, sai zan ji sanarwa ma kawai an sauke ni.
can kuma kai ɗan aika ne na dubunnan al'umma.
Nan kuma al'umma ta ce suka da ni, al'umma ce ta zaɓe ni gabaki ɗaya, duk da ita ma al'ummar dokar ƙasa ta ba ta tsarin da in ban yi mata daidai ba ta janyo ni ta dawo da ni, wanda yana ɗan yin wahala a tsarinmu na Najeriya, wanda ya kamata mu ci gaba da gwadawa, wanda bai daidai ba a tsoratar da shi cewa za a dawo da shi.
Ta janyo kirawo.
To amma dai tunda yana wahala, to a nan fa al'umma ta ce suka taru suka cancanta ta suka bani dama in tafi in wakilce su. Kuma in ba aikin ƙasa da za mu tafi yawanci sa ido akan ayyuka na majalisa ba, ina da lokaci isasshen da zan iya saukowa lokaci lokaci ina gana da al'ummata, ina sanin kokensu da mai matsalolinsu fiye da yadda zan samu dama a wancan aiki na minista. Kin ga can dan aika ne daga yanzu yanzu a tashe ne daga bacci a kore ni, nan kuma ba sai ba za a tashi a kore ni ba, zan iya cinye shekara 4 in ba al'umma ta ce a dawo gida ba. Sannan na biyu, akwai kofofi da yawa da kake da shi a matsayin sanata da zaka sake taimakon al'umman nan, wanda a ƙofar ministan baka da ita. Misali na minista, wani lokaci sai fa ka zo ka roƙi shugaban ƙasa a baka dama ma, ko majalisar zartarwa ta ƙasa. Wannan kuma kwamitocin an sa ka duba kaga cewa iya misali akwai kaza da kaza, buƙatar ruwa, buƙatar asibitoci, buƙatar waye, da ɗan abin da kake samu. Muna kallo waɗansu daga cikin sanatocin albashin aljihunsu da kuma roƙo da suke a majalisa in an zo za a yi kasafin kuɗi su ce muna buƙatar asibiti, muna buƙatar kaza da kaza. To ni a tunanina akwai ƙofofi da yawa mafiya a'ala da zai sa ni in dogara cewa an karɓi wannan kujera ta sanata, ko don ma samun wato sake Da zan yi aiki na a nitse ba tare da matsin lamba daga wajen shugaban ƙasa.
Na masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda muke tattauna batutuwan da suka shafi wato hukunce-hukuncen ƙararrakin zaɓe da ake kan yankewa a kotun ɗaukaka ƙarar zaɓe, da batun shi kan shi gwamnan jihar Plateau da ajiya ya karɓi shaidar wato yin nasarar zaɓen sanata mai wakiltar Plateau ta Kudu. Comrade, kafin mu karkare shirin, batun jam'iyyar gwamnonin jam'iyyar PDP wanda suka zauna ƙarƙashin jagorancin gwamna Bala Muhammad na Bauchi, inda suke nuna batun cewa suna sa rai kotun koli za ta yi musu adalci, suna sa rai cewa za su yi nasara a kotun koli, musamman akan kujerun gwamnoni da aka wato ɗaukar ƙarar zuwa can. Ya kake ganin shi wannan batu na 'ya'yan jam'iyyar PDP da batun hukunce-hukunce?
Iya da kyau, kamar yadda nake faɗa ko da yaushe, tsari ne mai kyau. In aka gama zaɓe, maimakon a ce gwamna ne ko minista ne ko waye wannan ya ce a je a yi faɗa, sai aka bi tsarin doka domin a bi lumana a yanke hukunci. Misali, mun tattauna ɗazu yadda su Atiku suke ihu da jam'iyyar ta PDP yake cewa ana shaƙewa akan hukunci da alƙalai suke yi. Amma mun ga yadda gwamnan Bauchi Bala Abdulkadir, bayan kotun sauraron ƙorafin zaɓe a watanni watan ko 9 ne, ta yanke hukunci, ta tabbatar da zaɓen shi, ya fito ya yabi sashen shari'a. Malama Hadiza, suka fito suka yabi ɓangaren shari'a, musamman Bala Kaura, ya ce ya gamsu cewa wato har yanzu ɓangaren shari'a shine kusan wato babban fata da wato kariya ga talakan ƙasa, da in ya rasa adalci ya tafi a bashi. Domin me? Wataƙila domin ya samu wannan nasara.
Eh, ko a jiya ma ai batun
Kin ga ko da aka ɗaukaka ƙara, ko da aka ɗaukaka ƙara shi aka sake zuwa kotun ɗaukaka ƙara ta kori ƙorafin jam'iyyar APC, ya sake maimaita wannan magana, ya ce ya ji daɗi da hukuncin shari'a kuma ya yabe alƙalai da sauran. So kin ga matsalar shine yayin da baka samu a nan ba sai kai suka.
Amma ko a jiyan ba suka suka yi ba, suka yi suna yabawa.
Ina kawo matashiya ne, amma dai me ya jawo taron jiya da suka yi? Mafi akasarin suna korafi ne cewa an ƙwace musu kujeru. In kika bibiye maganin sun faɗa ai an ƙwace musu kujera a Zamfara dan an ce a je a sake zaɓe a wani guri da ba a yi zaɓe ba, ƙananan hukumomi uku. An sun ce an ƙwace musu zaɓe a jihar Plateau, sun ko ba ka ba ne, da irin wannan. To shine zai jawo dalilin wannan taron kenan, Malama Hadiza.
Duk da taron sun yi kira ga gwamnati na wasu batutuwa.
Duk da sun kira ga wasu abubuwa, amma maganar shari'a nan ta ɗauki hankali. Ai maganar da suke cewa suna fatan alheri cewa za su samu adalci a gaba akan wayannan kujeru na lissafa ne. Yanzu yanzu nan muna ɗakin watsa shirye-shiryen nan, an yanke hukuncin ɗaukaka ƙaran jihar Kaduna, kuma kotun nan ta ɗaukaka ƙara ta kalli abin da shari'a ta zo da shi daga ƙasa, ta ce ta tabbatar da zaɓen gwamnan jihar Kaduna shi Uba Sani yanzu yanzu nan, Malama Hadiza. To kin ga yanzu ɗan jam'iyyar PDP daga wajen zai fito zai korafi domin bai sami abin da yake so daga wurin shari'a ba. Inda watakila ya samu an ce shi ne aka ba, kin ga da za ka ba za a kawo suka kuma akan maganan shari'o'i ba. To maganar da suke suka kawo su gwamnoni jiya abu ne mai kyau. Kowa yana da kyau ya samu fata na alkhairi akan abin da yake buƙata don muradin kanshi da ƙasa da ci gaban al'umma. Amma inda nake samun matsala da su shine me yasa ba za mu kalli shari'ar mu ƙarfafa shari'ar nan ba, sai dai idan mun samu ne sai mu ce an yi daidai, amma idan ba mu samu ba, ba mu
kallon. A jihar Nasarawa a watan Oktoba, ranar 2 ga wata, da kotun
sauraron zaɓe
sauraron zaɓe ta ƙwace kujera ko kuma ta soke nasarar shi gwamna 'Ya'yan jam'iyyar APC ba su ji daɗi ba, sun yi ta ƙorafe-ƙorafen shari'a ba ta musu adalci ba.
Sule.
Amma kuma a jiya da ita kotun ɗaukar ƙara ta yanke hukuncin cewa ya yi nasara, waccan kotun ba ta yi shari'ar da ba ta duba wasu batutuwa ba, akwai wato kurakurai wajen yanke shari'a, su ma sun fito suna yaba ma wato alƙalai da
Mu ma a jihar Plateau, kotun sauraron karar zulkin zaɓe ai da ta tashi a matakin farko ta kori korafin jam'iyyar APC da NNPP. 'Yan jam'iyyar APC kuma sun yi kuka, sun yi ihu, sun ce ba musu adalci ba. Amma da aka tafi can yanzu sai aka ba su, kin ga ai sun yi shiru, suna ta ma biki ne, har ajiyar biki suke yi, suna cewa nasarar ma Allah da har a sama. Kin ga kowa fata ne. Shi abin da nake faɗa kenan, nake cewa dukkan mu 'yan siyasar mu na Najeriya daga kowane ɓangare kada su kalli ɓangaren shari'a su dinga taka shi yadda ransu yake so. Su suka yi dokokin nan, sannan alƙalan nan suke ɗaukan dokokin nan suke aiwatar da su. So bi ma'ana su suke, in ma ramin mugunta ne, su suke tona kansu kenan wannan ramuka na mugunta. Malama Hadiza, ba su tunanin watakila za su zo su kauce hanya.
Da wannan ramin da suka tona su zai sa su afka a ciki.
Ai dokokin ina ga ba su kaɗai ba, har da mu aka yi, tun da mu ma da wakilanmu.
Shi ne nake nufi, amma a ƙarƙashin jam'iyyu ake yi. Yanzu ba wanda zai ce ya ji muryar Malama Hadiza, duk da dai Malama Hadiza 'yar jihar Plateau ce, ta zaɓi wakilai daga jihar Plateau sun je majalisar dokoki da ta dattawa a Abuja sun yi hukunci. Mun yadda muryoyin mu suka ɗauka suka je suka kai. To mun na yadda duka mu ne, har da ni da ke da rayuwar mu aka yi wannan dokoki. In ma ramin mugunta ne da mu aka tona, ba mu yi tunanin cewa za mu zo mu kauce hanya mu haɗa ba ne aka yi wannan tono. Abin da nake so mu zauna kenan, kar mu dinga kallon shari'a ita kaɗai.
To, comrade,
Ban ce ba sa kurakuransu ba, amma dai mu riƙe cewa dokoki aka yi
Na'am. To amma me za ka iya cewa game da ita ɓangaren shari'ar Najeriya? Ci gaba aka samu game da ƙararrakin zaɓe da hukunce-hukunce idan aka duba baya da kuma abin da yake faruwa a yanzu?
akan Wallahi in kika bani, Malama Hadiza, an samu ci gaba fiye da yadda kike tunani a baya. Ni a gurina duk zaɓe in ya zo, kafin wani zaɓen in aka zo aka yi shari'o'in, za ki ga cewa akwai inganci a shari'o'in da suke fitowa, akwai ci gaba zai sa dama.
Kuma zai sa nan gaba kuma dimokuraɗiyyar za ta yi kyau.
Ai idan kika cire ɓangaren shari'a, abin da za ki ga na damu ina ta ba kuma kariya nake ba, ina magana ba na jin daɗin a fito gaba ɗaya a soke su, duk da suna da irin kurakuransu a matsayin su na ɗan adam.
Eh, irin ba ka jin daɗi a soki ɓangaren shari'a.
Kin fa su ma suna faɗa, wasu alƙalan za su ce mukan yi kuskure, kuma yana da kyau in ka ga kuskuren sai ka zo ka kalla sai ka gyara. Misali, akwai ɗaya daga cikin alƙalai guda uku da suka saurari ƙorafin ƙarar zaɓe a jihar Plateau, wanda su ne ma suka dinga yadda cewa jam'iyyar PDP a jihar Plateau bata bi tsarin doka ba, bata bi umarnin kotu ba, wanda su uku ne, da Justice Muhammad Tukur da Justice Omaka Elekwa da ita ɗayan namun ta sunanta, su uku ne suka zauna suka yi wannan aiki. Duka su suka dinga tabbatar da cewa jam'iyyar PDP bai kamata ta shiga zaɓe ba. Ɗaya daga cikin alƙalan sai ya wata magana, shi shugaban nasu Muhammad Justice Tukur, ya ce bayan su a ƙasa a nan sun yi aikinsu, ya ce a tunanin shi sun iya ƙoƙarinsu, sun duba mai dokoki suka ce da kuma hujjoji a gabansu da shi suke yanke shari'a. Sai ce shi yasa a doka sai aka sake sa wasu mutane uku masu basira. Abin da ya faɗa kenan, ya ce da zuwa akwai waɗansu mutane uku da ya ce that is why there are other three wise men up, wato wasu mutane uku masu basira, wataƙila wani yana tunanin wanda suka fi su akan sanin shari'a.
Wanda suka yi kotun ɗaukaka ƙara.
Ya ce suka za su zauna kuma su duba abin da muka yi, ko akwai kurakurai ko babu kurakurai. To
Kuma wannan shi yasa kamar a jihar Nasarawa aka ayyana ƙarara cewa akwai kurakurai.
cewa akwai kurakurai, shi ma na gwamnan mu na jihar Plateau sun faɗa cewa akwai kurakurai, domin akwai guraren da kamar na jihar Plateau in kin bi shari'ar alƙali, ita shugaban kotun ɗaukar ƙara ita Dawudu tana cewa ita kotun sauraron ƙorafin zaɓe na jihar Plateau da ta yanke hukunci ta bar gwamnan jihar Plateau a kujera, sai ta ce ita kotun ɗaukar ƙara Dawudu sai ta ce wannan kotu ta cika da ruɗanin rashin takamaiman me take yi.
Aka ce akwai kura.
Wani guri sai ta ɗauki shaidun da APC ta kawo sai ta zubar, abin da ita alƙalai take faɗa kenan. Wani guri sai ta dawo da wa'annan shaidun sai ta amfani da su, sai ta kuma ta ce sun yi daidai. Sai ta ce to akwai abin da kuke kira inconsistency a ciki, wato ba daidaito. To kin ga irin damuwan kenan. Kamar da nake ta faɗa shine dokoki ne, sai dai in mun canza dokokin nan a cikin ƙasa shine za a yi. Kuma a tunanina duk da kurakuransu, ba za ki ce mun mutum ukun farko a kotun ƙasa sun zauna sun tafka kuskure, mutum uku na sama na tsakiya su ma kotun ɗaukar ƙara su zauna su sake kallo su sake tafka wannan kuskuren ba. Ba ni tunanin haka. In ma za a yi sai kin samu ɗaya daga ciki ya ce fi bai gamsu da wannan ba. Doka ta ba su dama a cikin ukun nan ɗaya zai iya cewa a'a, ni ban yi da wannan hukuncin da aka kawo ba, ga hujjoji na ma bisa doka. Amma za ki ga cewa a yanzu dai tukuna ba a samu ko ɗaya ba, in banda a jihar Kaduna a kotun sauraro a ƙasa da suka zo suka samu rashin fahimta. A farko mutum biyu suka ce an shigar da ƙara da wasu takardu ba akan ƙa'ida ba a Kaduna, shi zama suka ce ba su da hurumi. Wani ɓangaren sai suka ce a suna da hurumi. Ɗaya daga ciki sai rubuta ya ce akwai hurumi. Ana samun wannan shine suke kira dissenting judgment, wato mutum biyu sun yi ba da judgment iri ɗaya kuma ita za a ɗauka tun da sun yi rinjaye, amma dai duk da haka ɗaya ya fito da nashi, kuma sai a je a duba an je sama.
Mutum ɗaya.
To idan kotun ƙasa ta yi rashin ta yi kuskure misali, kotun tsakiya an ta zo ita ce a'a akwai kuskure gashi gashi. Misali idan kotun tsakiya ta ce eh kun yi daidai, akwai kotun ɗaukar ƙara, ita ce wacce ta gwamna zai tafi yanzu.
Eh, a zaɓen gwamna kotun ƙoli.
Mun ga yadda aka yi mutum biyar suka saurari na mutum uku suka saurari na ƙarar shugaban ƙasa da su Atiku suka kai, suka kwanta kala da hujjoji. Aka ɗauka ƙara mutum biyar a kotun koli, ita kuke kira kotun Allah isa, da suka zauna sai suka tabbatar da wannan hukunci. Malama Hadiza, Allah na tuba, a mutuntaka irin ɗan adam mai kuskure, a ce mutum uku sun yi abu, biyar sun je sun sake zama, a ce duka takwas ɗin nan ba a san kowa zai duba ce a To ina ganin cewa sun cancanci cewa a kalli cewa suna da ba da lokacinsu, suna ba da gudunmawa don gina ƙasa.
Kuma ba a samu wanda ya ce shi.
Ni ban gamsu cewa a kalle su kawai a soke su ba, duk da irin kurakuransu, alherinsu da ƙoƙarinsu da muke kallon da suke aiki ya fi kurakuran da su suke aikata, Malama Hadiza.
Na'am, comrade, ana ta dukkanin shari'o'in nan, wato duk wanda abu bai mai ba zai ɗauka ƙara tun daga matakin, wato bayan kammala zaɓe zai shigar da ƙorafi. A jihar Kano kuma bayan yanke hukuncin kotun ɗaukaka ƙara, akwai rahoton da ke nuna cewa akwai zanga-zanga da 'ya'yan jam'iyyar ANPP suke shirin yi, inda su ma ta ɓangaren jam'iyya 'ya'yan jam'iyyar NNPP ke shirin yi, ta ɓangaren jam'iyyar APC su ma kuma suke cewa su ma za su fito a dai wannan ranar su yi tare. Ya kake ganin wannan batu da yake so ya kawo ruɗani a jihar Kano kuma ya fara sa ruɗani?
Zanga-zanga 'yanci ne na ɗan adam, ko ɗan adam a cikin duniya, musamman a guri da aka ce ana so a ɗabbaka dimokuraɗiyya. Shi yana ɗaya daga cikin 'yancin faɗan baki da yin abubuwa. Amma ni ban so, ban zan kuma goyi bayan a fito irin wa'annan zanga-zanga a cikin jihar Kano, musamman a wannan lokaci.
Kuma wa'annan sun fito, wa'annan ma sun fito.
Ko da ma gefe ɗaya ne zai fito, ko jam'iyyar APC ko jam'iyyar PDP ko ma waye zai fito, NNPP ko ma waye, ni ban gamsu cewa a bar su dama su fito ba, duk da suna da 'yancin su na 'yan ƙasa.
NNPP.
Domin ko da watakila sun fito da kyakkyawan niyyar su, in NNPP ne, za ki samu wasu bazabi gurbi wanda ko ba 'yan jam'iyya ba ne za su yi amfani da wannan dama, sai ya zama hatsaniya, sai a zo a cutar da mutane, a zubar da rayuka, a zubar da jini, a lalata dukiyoyi da sauransu.
Za su yi amfani da wannan damar.
Ni ban goyi bayan a yi wannan abubuwa ba, a yi haƙuri tunda doron shari'a mun yadda da dukkanmu, a bar shari'a ta aikinta.
Amma comrade, ya kake ganin da su 'ya'yan jam'iyyar NNPP suka nuna za su fito zanga-zanga, wani dalili ne za su sa su ma jam'iyyar APC su ce za su fito zanga-zanga a wannan rana?
To ai kin ga rudanin kenan da muke faɗa kada a samu. Rudanin kenan, duk da jiya na ga dai gaggagaggan 'yan jam'iyyar APC sun je Abuja sun yi taron manema labarai na duniya, suna cewa fa rayukansu na cikin hatsari domin ga abin da NNPP wai suke faɗa a kansu. Kuma na san su ma wancan gefen ba za su rasa faɗan nasu ba. To amma dai kin ga irin rudanin da ba mu so kenan. Kamar yadda nake faɗa kullum a duniya siyasa, in kika zo Afirka, musamman kika zo Afirka ta yamma, in kika ce kin cire siyasar Kano, to ba za ki samu siyasa kwata-kwata a Afirka ta yamma ba. Domin jiha ce da ta ginu ta waye akan wato siyasa, ta goge akan siyasa da sauransu.
Ta goge, akwai gogewa.
Kuma kowa yana da bubun ya ga cewa in za a yi zaɓe na ƙasa, hankalin shi na kan menene akan jihar Kano a siyasa. To kullum abin da nake so in ga wayewar, kin fahimce ni, in ga gogewar. Na yi wani abu ran da aka yanke hukuncin da aka ɗaukaka ƙara na jihar Kano, kotun sai ta tabbatar da hukuncin ƙasa cewa eh, an sauke Abba Kabir, Nasiru Gawuna ne ya ci zaɓe.
Nasiru Gawuna.
In baki manta ba, mai kallo da sauraro bai manta ba, an samu awa 24, kusan awa 48 ma, kwana biyu, baki ji kace na ce ba, baki ji kace ba, duk da an zuba jami'an tsaro. Bi ma'ana wasu sun ɗauki kaddara sun yi addu'a, wasu na ji su a rediyo suna cewa to su sun bar Allah da sauran sun da za a tafi kotun koli.
Wasu sun ce za su je kotun ƙoli.
To kin ga sai na ji daɗi, na ce eh lalle abin da muke wa al'umman Kano zato da wayewa akan dimokuraɗiyya tana tabbata, domin sun gamsu cewa eh, za ka iya samu, za ka rasa.
Akwai wayewa a Kano, eh.
Ai kam nema ne ai.
Sosai.
Nema ne, ba ma akan siyasa kaɗai ba, akan komai a rayuwa. Ka fito wata ka samu ne, wata ka rasa. Kuma in dai kana da imani, ka yadda cewa da kaddara, to kawai in ya zo daidai inda kake so sai ka Allah godiya, in ya zama ba daidai ba ka Allah godiya, ka nutsu, wataƙila alheri gaba yana zuwa. To amma da na ji waɗannan tashin tashina kuma suna zuwa yanzu, sai na ce to wataƙila mutanen Kano da iri irin mu muke zama mu yi rubutu kuma mu tattauna irin haka, mu faɗi irin ƙwarewa da jajircewarsu na gogewa da fahimtar siyasa na ci gaba. Na ce to wataƙila wannan karan za su kunyata mu a gaban al'ummar duniya, su ce to abin da muke faɗa fa yana kuma so ya zama akasin haka. To fata na dai, duk da jami'an tsaro sun ce sun ɗauki duk matakan da ya kamata su ɗauka, wataƙila su ma daƙile wannan abu ne. Na goyi bayan, duk da 'yancin su ne, doka ta ba da dama, amma zai iya zama fitina domin a zauna lafiya.
Domin amma dai domin a ga me.
Ina goyon bayan hukumar tsaro ta daƙile wannan abu, ta hana koma waye a jihar Kano yin wannan abu, kuma a zauna lafiya.
Na'am. To godiya sosai comrade.
Mu daɗa gawa duniya cewa eh, abin da muke faɗa akan siyasar Kanawa. Kin ga jihar Plateau dai kusan kaman wallahi an yi ta kira na Malama Hadiza daga Kano. Da aka yanke jihar, da aka yanke ran da aka yanke hukuncin jihar Plateau, abokan aiki ne suka dinga kira na, wai da gaske an ce ana rikici a jihar Plateau?
Ana yaba. Kuma sun ji muna zaune lafiya.
Na ce musu wallahi ba inda aka, na ce ni ko zagi ban gani ba.
Ba abin da ake
Na ga dai inda yan jam'iyyar PDP har na hira da su suna cewa ba su ji gamsu ba, ba su ji daɗi ba, amma ba maganar zanga-zanga za su ɗauka.
za su ɗaukaka ƙara. Shi ma gwamnan ya fito ya ce mutane su kwantar da hankalinsu.
Na ce yawa, na ce kuma na ga NPC suna ta bikin su, Suna abin nan kuma ba zagi. Na ce to wayewa kenan. Sai ce ai su ana ta damun su a Kano.
To godiya ta musamman da kasancewa tare da mu, Comrade.
To fatan mu 'yan Kano su ma su zauna lafiya.
Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Mahangar Unity. A madadin ɗaukacin ma'aikatan tashar Unity TV, musamman injiniyoyin da suka sada da ku, ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Unity.